الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Na'am. To alhamdulillah, yan uwa, yau za mu shiga cikin wata sura, sura mai aya 78, wato Suratul Rahman. Wannan sura ita ce ake mata kirari da suna amaryar Alƙur'ani. Wannan sura ta Ar-Rahman, duk mutumin da yake karanta ta zai dinga jin wata irin nutsuwa, musamman saboda irin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya shimfiɗa cikin wannan sura. Sura ta Ar-Rahman tana karantar da mu ne irin ni'imomin da Allah ya mana. Jama'a, suna da yawa. Muna da ɗabi'a ta ƙarancin godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Muna da ɗabi'a ta ƙarancin godewa Allah. Allah Maɗaukaki yana son mu gode masa. Da aka sai buɗe wannan sura da ɗaya daga cikin sunayensa mafiya girma, sai ce Ar-Rahman. Kun ga sunan Allah mafi girma na biyu shine Ar-Rahman. Sunansa mafi girma shine Allahu, sai Ar-Rahmanu, sai Ar-Rahim. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Bayan waɗannan guda ukun, Allah yana da sunaye masu yawa, yana da sunaye masu yawa da dama. An san 99 da abin da ya biyo bayansu. A wani guri Allah yana cewa qul du'ullaha aw ud'ur Rahman. In za ku roki Allah, za ku kira Allah, ku kira Allahu ko ku kira Ar-Rahman. Allah maɗaukaki ya ce Ar-Rahman, Allah mai rahama. Wannan suna na Ar-Rahman yana ɗaukan tausayin Ubangiji subhanahu wata'ala akan dukkan abin da Allah ya halitta, da wanda yake masa da'a da wanda baya masa da'a, da mutum da aljani da dabbobi da tsuntsaye, duk wata abin halitta tana samun rahama na Ar-Rahman. Duk abin halitta, ba tare da wai musulmi ko ba musulmi ba. Shi sa zamantakewan da ake a duniya zama ne irin na Ar-Rahman. Abinda kake samu, kafiri yana iya samu fiye da haka. Duk tare muke jin daɗi, tare muke shan wahala, tare muke kwanciya a asibiti, tare muke zuwa kasuwa, tare muke sana'a, tare muke zuwa aiki. Duk abin da muke tare muke yi. Inda za mu manta kau shi ne a wajen ibada, a wajen ibada, a wajen Arrahim, a nan muka bambanta. Kowa zai je bauta ma Allah ta inda wanda ya bauta ma Allah zai samu Arrahim, ya same shi Arrahim a lahira kenan. Wanda ya je bauta ma wani Allah kuma zai same shi ba Arrahim ba. Wa a lahira ake samun bambanci, amma a nan duniya ba bambanci wajen tausayin Allah akan musulmi da wanda ba musulmi ba. Shi sa ya raba mana arzikin duniya ba tare da duba wannan mutumin kirki ne, wannan ba mutumin kirki ba. Kowa yana amfana da arzikin Allah, da mugu da nagari da mai ƙwazo da rago, kowa yana amfana da arzikin Allah. Shine Ar-Rahman. Allama al-Qur'an, shi ya sanar da al-Qur'ani. Ya aiko mala'ika Jibril alaihi salam da al-Qur'ani ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ce khalaqal insana, Ya halicci mutum, ma'anan shi ne halicci mutum. Allah ya fara halittan Annabi Adam alaihi salam, ya halicce shi da yumbu, ya halicce shi da turbaya. Daga baya mu kuma sai halicce mu wato da mani wanda aka cakuɗa. Allah Maɗaukaki yana cewa cikin suratul insan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira. Annabi Adam alayhi salam Allah ya halicce shi da turbaya da ƙasa ta duniya. Hadisi ya zo ya tabbata akan mala'ika Jibrilu aka aika shi ya zai ɗebo ƙasa na duniya gaba ɗaya, kowace irin nau'in ƙasa ya zai ɗebo ya kawo, da baƙar ƙasa da fara da mai ƙarfi da mara ƙarfi, duk wata nau'in ƙasa da ka sani a duniya ita aka haɗo aka caccakuɗa, da ita ne Allah ya ƙera Annabi Adam alaihi salam. Shi sa halayenmu da ɗabi'unmu suna dangantaka da irin ƙasar da aka haife ka. Shi sa da yawa za ka samu mutanen yanki guri kaza suka suna da halaye kusan iri ɗaya. Sai ce ɗan ina ne? Ai ɗan guri kaza ne. A haka suke ai. Ba ana samun haka ba? Haka suke ai. To sai idan an yi auratayya daga wannan guri, aka yi wani gurin da su, aka haife shi a can, to sai samu wata ƙasa kuma na samu wani halin kuma daban. Amma ba haka ba, sai ka samu al'ummu suna nan da ɗabi'u na irin yanayin ƙasar da aka haife su, aka halicce su da shi. Saboda wannan ƙasar ita ce a jikinsu, ita ce a jikinsu. Ka ɗauki misalin da malamai suka yi a kan ƙasar Afirka, baƙar fata. Na ga baƙar fata, Allah ya mana abu guda biyu zuwa uku. Baƙaƙen fata akwai jarunta, haka ne ko? Akwai jarunta, amma kuma akwai rashin haƙuri. Ba mu da haƙuri. Muna da jarunta, amma ba mu da haƙuri. Bayan ba mu da haƙuri, ba mu da tattali. Duk ƙasar baƙar fata an ka zagaya haka take, a watse take kawai. Rayuwa ake kawai irin na dabbobi, kowa ya samu ya kai bakinsa shi kenan, ba wani tsari. Wannan ya gina na baya zai ɗora a kai, ba mu da shi. Saboda me? Irin ƙasarmu kenan, ƙasa ce wadda take ba ta da danko, baƙar ƙasa ce. Yanzu wanda ya san gini, idan za a yi gini da baƙar ƙasa, ba san sa ciyawa ba? Eh? Sai an sa ciyawa. Ba ta da ƙarfin da za ta iya dunkulewa ta haɗu wuri ɗaya, ba ta da shi. Suka ce ƙasar Indonesia da Malaysia, su kuma sai Allah ya yi su wato da ƙasa wadda take mutane masu haƙuri. Zai wahala kai faɗa da mutumin Indonesia ko mutumin Malaysia. Wanda yake zuwa Makka ba zai taɓa ce maka ya ga ana faɗa ko ana jayayya ko ana musu da mutumin Indonesia ba. Ba na jin wani zai gaya maka wannan. Ko so nawa ka je Makka ka ce ka taɓa ana faɗa da mutumin Indonesia ko mutumin Malaysia, zai wahala. Ba su da faɗa, ba su da jayayya, kuma sannan suna da haƙuri ga biyayya ga shugabanci. Idan mutum 100 suke tafiya, sai ga mutum ɗaya na jagorantarsu. In za su fi aikin haji, jakankunansu iri ɗaya ne.
نعم.
In an ce ba a son a gani ko ƙarin hankaci, to ba za ka gani ba.
Abin da aka ƙayyade na gwamnati na ka'ida shi za ka gani suke riƙe da shi. Idan an ce za a yi ɗawafi, ai kuna gani ko a talabijin ai suna rarrabuwa, eh, ba haɗuwa suke guri ɗaya ba, maza a gaba mata a baya, mutum ɗaya na jagorantar su, babu kai da wannan ke ko macen ke waje ne matsiya ce, a'a, ba za ka ji wannan ba. An shirya su suna tafiya kansu a haɗe, kansu a haɗe, haka za su gama ɗawafin nan. Haka in wajen shiga jirgin sama ne, ka je iya farka gani inda suka zo suka zauna, aka ce ku zauna a nan kafin ku shiga layin jirgi, wallah a nan za ka zauna, ba za ka ji hayanin komai ba. Amma an ka zo ɓangaren Afirka, Afirka ma kuma Najeriya, waɗansu masana harkan ƙasashen Saudiya suka ce ko jirgi ne zai sauka, in an ce wannan jirgin Najeriya ne, sai an ƙara askarawa, ga jirgin Najeriya can fa, ku tafi gurin. An awon kaya za a yi, sai an ƙara askarawa, don ba kuwa za a yi dambe. Da idona na ga wani ɗau kwanan tuwo ya kifa ma wani akan kokon jirgi. Jirgin nan ku 500 ne, naku ne, ku ne ku za ku shiga, amma sai kun yi kokowa. Saboda me? Ba ku yarda da junanku ba. Ana iya zare sunanka a sa sunan wani. Ɗan Najeriya zai iya wannan, ya karɓi kuɗi sa aljunsa a matsayinsa na shugaba. Mutumin Indonesia ba zai yi wannan ba. An ka zo a cikin jirgi number 1, to ko kai ne a ƙarshen baya, ba mai zama a kujerar, sai ka zo ka zauna a kujerar. Haka suke. Haka mutanen Saudiya za ka samu Laraba su kuma galibi ba su da haƙuri, amma suna da alheri. Akwai alheri a gurin Balarabe, amma bai da haƙuri ba, bai da haƙuri, kuma yana da ƙabilanci, yanzu ya iya soka maka magana. Saboda haka ƙasa tana bambance mutum mai nutsuwa da mutum mai garaje. Ko a iya nan Najeriya ka yi wannan sobe za ka gani waɗanne mutane ne suka fi haƙuri, 'yan wace jiha ce, wadda wace ƙasa aka yi su, waɗanne mutane ne ba su da haƙuri, su wane ne suke da munafurci, su ba su da munafurci, da wace irin ƙasa aka yi su. Malamai suka ce shi ne ma'anan amshajin. Shi Annabi Adam babanmu da ƙasar aka yi shi, mu kuma kamar da ruwan ƙasan ne. Yanzu idan ka ɗauki ƙasa kala uku ka tara guri ɗaya, sai ka zuba su a kofi, ka zuba musu ruwa, yanzu ruwan da za ka samu daga ƙasa nawa ne? Daga ƙasa uku. To mu shi ne mani ɗinmu, mu kuma shi garin ƙasan ne aka yi shi da shi, mu kuma da me? Da ruwan ƙasar, da ruwan ƙasar. Saboda haka wannan shine mani, shi sa aka ce amshajin, an yi mixing na wannan mani aka halicci mutane da shi daban-daban. Sannan wata ma'ana ta amshajin shine sai an sirka mani namiji da na mace kafin a samu haihuwa. Bayan da za a yi namiji ya zubar da maniyinsa shi kadai ya samu haihuwa, bayan da za a yi mace da zubar da maniyinta ita kadai ta samu haihuwa, sai an samu amshajin, sai an samu cakudar maniyi na namiji da mace. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce khalaqal insana allamahul bayan. Sai Allah ya sanar da shi bayani na sanin dukkan waɗansu abubuwa da suke kewaye da shi. Komai ya gani yana iya gane, wato wannan guri kaza ne, wannan abu kaza ne, wannan abinci ne, wannan ba abinci ba ne, wannan abun so ne, wannan abun kyama ne. Allah ma ɗan adam yana da wannan wato basira, ya sanya shi sami'an Basira kuma zu bayani, yana ji, yana gani, kuma yana tantancewa, yana tantancewa. Kisa da aka mana shari'a sai aka ce to inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tunda kai mutum ne mai mayyazewa, kana iya bambancewa. Kisa shari'ar musulunci ana gina ta ne akan bambancewa. Idan mutum na iya bambancewa sai a ce to bi dokan shari'a. Kun ga ba dora ma yaro ƙarami ba, tunda shi baya bambancewa. Ba dora wa mahaukaci ba, kwakwalwar ta tabo, baya bambancewa. Ba dora ma wanda yake bacci ba, don bai san me yake yi ba, baya bambancewa. Saboda haka shari'a tana tattare ne da albayan, wanda yake ana yi masa dalla-dalla ya gane, yana kuma tantance tsakanin abu kaza da abu kaza. Sai ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, da rana da wata Allah ajiye su a sama, suna tafiya akan lissafi, suna tafiya akan lissafi. Rana ana iya gane yau rana kaza ce, yau dare kaza ne. Rana yana lissafin ƙurshen rana, gudan rana yana lissafin rana, wata kuma yana lissafin dare. Saboda haka muka samu awa 24 kenan. Ga lissafin da rana ta bayar 14 ko 12, nawa? 12 kenan. Ga lissafin da dare bayar 12, nan hada ya zama nawa? Ya zama 14. Saboda haka dare da rana sai an hada guda biyu ake cewa dare da rana, sannan a ce 24. Idan kana son ka ambaci dare kawai 12 za ka ambata. Idan kana son ka ambaci rana kawai 12 kawai za ka ambata. Amma ka haɗa su guda biyu ka ce dare da rana, sai ka ce awa 24 a kan lissafi suke. Shi ya ba mu wani lissafi yau muka san Ramadana ya zo, aka ga watan Ramadana, muka ɗauki azumin Ramadana. Yau ga shi muna da uku ne ko huɗu? Hudu ko? Hudu, muna da huɗu. Ka gani? To lissafi ne kawo haka. Na'am.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce wan najmu wash-shajaru yasjudani. Yace ta tsirrai da kuke gani su ma suna yi ma Allah sujada. Annajmu wanda shine irin ciyawar da take yaɗo kaman kabewa, kaman irin ganyen soso ɗin nan, a ganyen dankali da duk dai masu yaɗo masu yawo kwanciya ƙasa, su ne ake ce musu annajamu. Su ba ciyawa ba ce da ta ciro, kwanciya suke kamar maciji suna tafiya, suna fitar da rassa kaɗan-kaɗan, sai wowi ƙasa tana kamawa. Su ne annajamu. Washajaru kuma bishiyoyi da suke miƙewa sama su yi reshi, Allah ce yasjudani, su ma suna ma Allah sujada. Suna ma Allah sujada. Ba mutane ne kadai suke ma Allah sujada ba, masu ma Allah sujada dukkan halittun Allah ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ce duk wata abun halitta da ka sani, mai motsi da mara motsi, suna ma Allah sujada, suna ma tasbihi, amma mu ne ba ma ganewa, ba mu san irin tasbihinsu ba, Ballantana sujjadarsu. Was-sama'a rafa'aha, Allah madaukake ce sama ya ɗaga ta, ya ɗaga rufin sama. Ɗan adam bai isa ya kai ga inda rufin sama yake ba, ko me zai hau sai dai yawo a cikin sararin sama, amma ba zai kai ga rufin sama ba. Wa wada al-mizan, Allah ya sanya al-mizan. Al-mizan shine sikeli, abun awo. Allah ya sanya dukkan abin da ya halitta, ya sanya masa kadar, ya kuma sanya masa mizani, ya sanya masa lokaci, ya sanya masa kuma tsari na gudanar abubuwa. To ana buƙatar mu ma mu zamanto muna da almizan, almizanul waqti, almizanul zamani, almizanul waye, duk ya zamanto muna kulawa da shi. In an ce mizani, har a abincin da za mu dafa a gidajenmu akwai bukatan akwai mizan. Idan mata suka san mizan, to za su dafa abinci ba tare da an rage an zubar ba. Wannan ya zama kenan akwai gidan akwai mizan. Idan mata za su dafa abinci, mace tana girki shekara da shekaru, har yanzu bata san adadin abin da za ta dafa ya zama shine daidai da abin da za a ci a gidan, an ci an ƙoshi, ba a zubar ba, ba yi asaran ko ƙwayen shinkafa ba, kaga ba ta da mizan kenan. Haka kuma kai mai gida, an baka san adadin abin da za ka kawo gida wanda zai wadata, ya zamanto ba a ci an zubar kuma ba a gaza ƙoshi ba, to baka san almizan ba. Ana son mu samu almizan akan dukkan abin da muke yi. A tauna rikodin da ake yi akwai almizan, awa ɗaya ne aka tsara shi, in ya wuce awa ɗaya ba zai shiga ba, in ya gaza awa ɗaya kuma sai an ƙara da wani abu. Wannan shine ma'anan almizan. Za ka tafi aikin gwamnati ko na kamfani, akwai almizan, shine ƙarfe nawa za a fara aiki, ƙarfe nawa za a tashi, shine ma'anan almizan. Karfe nawa za a fara aiki, ƙarfe nawa za a tashi, shine ma'anan almizan. Hatta mota ta ɗaukan kaya, ta ɗaukan mutane, an mata almizan. Za a ce maka kayan da za ta ɗauka nauyin ton kaza ne, ko nauyin kilomita a kilogram kaza ne, ko inji na ɗaga kaya ana sa masa almizan. Bature yana kiyaye ƙa'idan almizan, duk abin da zai yi zai auna ya gani yaya ya kamata, wani nauyi ya kamata ya ɗauka, wanne ne bai kamata ya ɗauka ba. Amma za ka samu baƙar fata ba ruwanmu da almizan. Za ga mota ce ƙarama 'yar kurkura, an ɗora an rubuta ga adadin ton da za ta ɗauka, amma insha Allah sai an ninka sau uku a kashe ta tun lokacin mutuwanta bai yi ba. Ba ma aiki da mizan, ba ma aiki da shi. Hatta lokacin sallah yana da almizan. Karfe kaza za a kira sallah, ƙarfe kaza za a shiga masallaci, ƙarfe kaza. Mutane suna da almizan, komai zai dinga tafiya musu daidai. Ma'aikacin gwamnati yana da almizan, ga lokacin fara aiki, ga lokacin gamawa, ga lokacin biyan shi albashi. Allah ya ce in aka yi wannan, duniya za ta zauna lafiya. Komai a same shi da almizan. Amma idan aka kasa samun almizan, sai a samu cutuwa. Hatta magani na bature za ka samu yana da almizan, amma bakar fata maganinsa babu almizan. A ce ka cika cikinka sai ka ji kayi amai, shi ne ka samu lafiya. Kwanaki na gaji waɗansu mutane wai sun mutu, ina ga a Najeriya nan ne, a wani wai gasan shan maganin gargajiya. Maganin gargajiya dole yana da almizan, zai iya yin yawa, zai iya yin kaɗan. Duk batu ya auna wannan, shi da yake na da tsari zai auna wannan.
Ga tablet ƙwaya ɗaya sai a baka kai karama a ce maka ƙwaya ɗaya za ka sha, kai kuma ciwo yana damunka sai ko nan sha uku, sha ɗaya za ka sha, kuma ka sha bayan awa 6, almizan kenan. Bayan awa 6 ka sake sha, bayan awa 6 ka sake sha, almizan kenan. Cikin ka yana da almizan. Manzo Allah sama ci karɓa cin kashi uku, kashi ɗaya na abinci, kashi ɗaya na numfashi, kashi ɗaya na ruwa. Komai yana da almizan. Masu gini suna da almizan. Ya yi kamata a ce ginin nan ya ɗaga yadda za an sa fanka ba za ta taɓa kan mutane ba, kuma za a dinga samun iska, duk sai an auna, akwai almizan. To Allah Maɗaukaki ya sanya almizan, yana son mu ma kuma mu dinga kula da almizan. Idan muna aiki da almizan za mu zauna lafiya kuma za mu ji daɗin rayuwarmu. Hatta abin da ya shafi awo, nama, kusa, shinkafa, wane ne, duk yana da almizan. Da ka sayi buhun shinkafa, ka duba a jiki za ka rubuta grams kaza ko abin nan haka a jiki, za ka san adadinsa, nauyinsa kaza ne. Haka ba maganan an cika maka awo ko ba a cika maka ba. Kusa ce ka saya, to ga su keli, nauyin ake duba shi kenan, ƙwaya nawa ne a ciki, oho. Nama ne an yanka an ɗora maka akan sikeli, ba jayayya ba gardama, komai yana da almizan. Ya ce Allah ta tsagau fil mizan, an sanya muku doka akan mizan don kar ku dinga cutar da junanku akan mizan, kar ku dinga cutar da junanku. Hatta NEPA aga tana da almizan, za ka sai mita tana rubutawa ga abin da ka ƙona, da an zance ka kawo kuɗin wuta, to ka san abin da ka kashe, ka san kai ka ƙona. In sun ɗauki wutarsu kwana ɗaya kwana biyu ya rage nasu, ba ka da ko sisi da za ka ba su. Kaga almizan kenan. To da ka biya an baka wuta ka biya, ba baka wuta ba ka rasa, su ma sun yi me, su ma sun rasa. Amma ba baka wuta ba a zo kuma ci ka kawo kuɗi, wanda sai Afirka, Afirka ke wannan. A yanke ma wuta kuma a ci ka kawo kuɗi, a ɗauke wuta kuma a ce yau kwana 3 ba ku da wuta, amma kuma za a zo karɓar kuɗin wuta. Afirka kenan, ba mizan. Manejin mota bature sai da mata mizan, sai da mata mizan. Ga adadin in ka taka, kaga totur ka taka, kaga ya kai wuri kaza, to kai ka tafi a haka, in ka wuce za ka shiga haɗari. Almizan kenan. Amma bakar fata sai ce mai sai ya je ya taka kwano, ya ƙure kwano, ai sai da na ƙure 140, 160. Shi kuma gane ke burge waye, ya jefa kansa sun haɗari na ga ya burge. Ƙasar Saudi Arabia, motocin da suke jigilan alhazai ana musu almizan. Idan za a ba mu direba mota ta ɗaukan abin nan, iya manajin gudun ta 100 ne, wata kuma 80, wata 80. An ya ƙure wanda ya wuce wannan 80 ɗin sai an hukunta shi, an ya wuce 100 nan sai an hukunta shi. An riga an ba shi ne a rubuce, wannan motar da aka baka kar ka wuce 80, wannan da aka ba kar ka wuce 100, kar ka wuce 100. Suna da na'urori ko ina suna gani. Yanzu a Najeriya kan mota a ce an sa maka manejin 100 kar ka wuce, direbobi za su iya haƙuri ne? Isa sai ga a can a shekara ba ya haɗari ba. Ga hanya mai kyau, ga mota lafiyayya, amma ba gudu, gudu bale, ya gudu bale, ba gudu. Amma munan ga hanya ba kyau, mota ba lafiya, amma kuma ana so a yi gudu. Isa kullum san tuntsira saboda babu almizan. Allah ta tagau Allah ta tagaw fil mizan, kar ku dinga karkatar da sikeli, ku dinga tafiya da komai akan sikeli. Wa aqimul wazna bil qist, ku tsaida abun awo na adalci a kasuwanninku, ya zamanto kuna da abun awo wanda aka sani, kare zamanto abun awo ya bambanta daban-daban. A da mudun da ake awo da shi a kasuwa daga hukuma ake kawo shi, daga fadar sarki za a tsaya a duba a gani wani kwano ya kamata a sa na auna shinkafa, na auna dawa a kasuwa, a kawo kasuwa, ɗan kasuwa kowa da shi zai amfani.
نعم.
Ba wani mai cutar wani. Saboda wannan cutar wanda ake yi yana hana albarkan amfanin gona. Wailun lil mutaffifin alladhina la ta'ala 'ala an-nasi yasawfun idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa yake zagaya kasuwa, yana duba inda 'yan kasuwa suke sayar da amfanin gona, kayan abinci, domin kar su cutar da mutane, kar su cutar da mutane. Wata rana ya je kasuwa sai sa hannu a cikin kwanon wani hatsi, kamar a ce shinkafa ko garin kwaki, su sa hannunsa a ciki sai ji dan shirin a ciki, sai ce wannan me? Yace ruwa ne dan taba shi. Yace to me yasa baka fito da shi waje inda mutane za su gani ba? Ce ruwa ya jika shi. Idan kuna ɓoye aibu kuna cutar da mutane, Allah zai hana albarkar ruwa ya sauka, sai a yi ta amfanin gonan bai da albarka. Haka halifofin nan gaba ɗaya haka suka dinka yi, aka dinka tura mutane kasuwanni, suna gargaɗi ga 'yan kasuwa, suna musu gargaɗi akan ɓoye kaya, gargaɗi akan cakuɗa kaya mai kyau da mara kyau, cewa wannan fa bala'i ne fa, suna jawo ma kansu bala'i ne. Kamar mutum ne ya bi gonarsa, maimakon zuba taki yana zuba guba. Abinda ake fa kenan fa, ya ji a ta noman ba albarka, a yi ta noma ba albarka. To shi sa yanzu gashi nan cututtuka suka yi yawa, saboda yanzu gonaki ba su da albarka. Takin da ake sawa na kashin kaji, na kashin shanu, na toka, na kara da ya rube ake taki da shi a da, yanzu kun ga babu wannan ai. Haka za a yi, baka kashe kudinka a taki ko sisi ba kashe ba. Kashin dabbobi ne, kashin awaki ne, kashin kaza kaza ne, za a ɗeba a kai gona a je a zuba, a yi noma kuma a samu amfani mai yawa. Lokacin ba a yin ha'inci. Mutum ko a gona ya bar dawarsa ba mai zuwa ya sara, ba ha'inci. To yanzu da aka koma kan ha'inci, sai Allah ya kwashe albarkar gaba ɗaya, sai zamana cewa yau idan kana son ka yi noma sai ka kawo taki mai guba ka zuba a cikin gonarka, kuma za ka sayo shi da tsada, ka zuba taki mai guba a gona, amfanin gona ya zo da guba. Yasa cututtuka gashi nan sun mana yawa. Duk abin da kake ci a yau na amfanin gona kusan akwai guba a cikinsa. Tumatur akwai guba a ciki, kankana akwai guba, wake akwai guba, dawa akwai guba, gero akwai guba. Duk abin da zaka ci kusan a yau zaka samu akwai guba. Haka muka kana kan kifin da muke ci, kifin zamani da ake ta kiwata shi gashi nan, kifi kamar tabo, an ta watsa masa waɗansu abubuwa na guba. Mutum ya fiye ciye-ciyen wannan abubuwan, kama da cututtuka, yara ƙanana ga kansa, a yi ta kama da ciwon da za a je asibiti a kasa gano kanshi, saboda abinci ne duk mai guba. An riga an ɗebe albarkar amfanin gonan saboda algush da ha'inci da ake a kasuwanni ya rusa gonakin namu gaba ɗaya.
Ha'incin kasuwanni shi ya rusa gonakin. To a zamanin da ana ɗaukan mataki akan wannan abun awo, ba a bari ɗan kasuwa mai auna hatsi ya cuci wanda ya zo saya, ba a bari, don wannan cutar ba riba ba ce, masifa ce kuma za ta koma kan kowa. Tun da aka daina wa'azi, aka daina ɗaukar mataki akan wannan, to shi kenan abu ya koma ya lalace. Lokacin gwamnatin Kano, Malam Shekarau a Kano ya farfado da wannan abu. Aka ɗauki malamai suna shiga kasuwanni suna wa'azi ga 'yan kasuwa, amma galibi 'yan kasuwan kuma ba sa ba da haɗin kai, ba sa so, sun fi son a bari su su nemi kuɗi da kasuwanci. Wannan ya ja mana gashi yanzu duk abincin da za ka ci sai da taimakon Allah. Yau suka ji mutane sun ci wake sun mutu saboda guba. Guba waken ma sai an sa masa maganin ƙwari sannan ajiye shi kar ya lalace. Don ba masa wanki mai kyau ba, idan mutane suka ci kuma zama guba. Saboda haka ha'inci na tauye abin awo na kwano, shari'a ta hana wannan. Tauye lokaci, yau ma'aikacin gwamnati mai cin zahirin halaliyarsa a albashinsa, to sai wanda Allah ya tsare, shi ne wanda yake cin albashinsa a bisa lokacin da aka rubuta mishi. A ofa naka na ɗaukan aiki, ƙarfe nawa za ka fara aiki, ƙarfe nawa za ka tashi, kuma ya je ya fara akan lokaci, kuma ya tashi akan lokaci, haka wata guda bai yi fashi ba, aka rubuta masa albashinsa, aka bashi, ya ci halaliyarsa aiko? Eh? Amma ran da bai je aiki akan lokaci ba, a ofa ɗinsa ƙarfe 9 zai fara aiki, amma wata rana sai 11 je ofis, kuma bai ce a cire kuɗin wannan awa biyun ba, ya haɗa gaba ɗaya kalmar shi. Da ran da ya zo aiki cika kora ne ku, da ran da bai zo cika kora ne ku ba, wata ran ma ya yi fashi bai zo aiki ba, duk an haɗa an bashi albashi. Kaga wani ɓangaren ba halal ba ne ya haɗa ya ci. Kaga wannan shi ma ana gargaɗi da aqimul wazna, ya tsaye da awo. Na ukunsu shine masu yadi da masu auna ƙasa, su ma tunda akwai tape da ake aunawa, to shi ma su yi ƙoƙari su ga sun cika awo. Yadi 36 ake aunawa, to kar ka auna ƙasa da haka, kar ka sanya 35 don kaga mutum bai da wayo, ko ka sanya masa 34, kana ɗan gutsire ɗan wani abu kaɗan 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 da haka haka ta da yadi guda a ƙarshe. Wannan yana da haɗari. Haka da haka masu yanka fulotai, lallai ne ku tabbatar da cewa an kunce 50 by 50 to haka ɗin ne, 100 by 100 haka ɗin ne, kar a tauye mudu. Haka mai sanya iyaka makoci da makoci, kar kai shifting beacon na ɗan uwanka ka shiga cikin filinsa. Ran tashin alkiyama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya shiga cikin filin ɗan uwansa za a yanka masa wannan gurin tun daga sama har ƙasa, a ɗora masa akan shi ran tashin alkiyama a matsayin ga ɓarawon fili. Saboda haka jama'a, addinin mu yana da dokoki, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yace wa qimul wazna bil qisti, a tsaye da abin awo na adalci. Ma'anan adalci shine ba wanda aka cuta, mai saya bai cutu ba, mai sayarwa bai cutu ba. Har ta masu sayar da dankali da albasa, sai ka je ka samu sun sa wani kwano daga ƙasa, sai ga an ɗora albasa an shirya ya sama, ta yi sama, ko tumatur ko kwandon dankalin turawa, ashe tsakiyan babu komai.
Tsakiyar ashe babu komai. Kun ga wannan ha'inci ne, ha'inci ne. Wannan shi ma shari'a ta hana. Shine wala tuqsirul mizan, kada ku dinga tauye mizani. Muna ganin insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka karanta daidai Allah ya datar da mu, abinda muka yi kuskure Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu mu gyara. Allah kan mu lokaci na gaba za mu ɗora. Alhamdulillah.